Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma ga mu da bayani akan ainihin fa'idar gawayi ga jikin bil'adama, wato fa'idar gawayi ga ainihin jikin ko kuma ga ainihin ɗan adam. Amfanin gawayi guda biyar ga ɗan adam. Amfanin gawayi guda biyar ga ɗan adam. Baƙin gawayi yakan iya yin ainihin amfani ga rayuwar bil'adama. Shekaru da dama da ainihin suka wuce al'umma suke amfani da shi. Amma a taƙaice ga bayanin ainihin ga bayani guda, wato a taƙaice ga bayani aƙalla na amfanin gawayi guda biyar ga ainihin rayuwar ɗan adam. Amfanin gawayi na farko ga rayuwar ɗan adam shine maganin wari. Wato gawayi yana iya yin maganin wari. Masana sun tabbatar da cewa baƙin gawayi yakan zuƙe dukkan wani irin nau'in wari a duk inda yake. Wato idan aka ajiye shi, to duk inda wari yake a wannan sashen nasa zai zuƙo wannan warin, ka ji gurin fes babu wari a ciki. Amfanin gawayi na biyu shine gawayi na hana lalacewar abinci, kamar yadda ainihin masanan suka tabbatar. Bincike ya tabbatar da cewa dukkan abincin da aka sawa ruwan gawayi to ba zai taɓa lalacewa ba. Wato idan an yi abinci aka sa masa ruwan gawayi a ciki, to wannan abincin ba zai lalace ba kamar yadda masanan suka tabbatar. Amfanin gawayi na uku shine wankin haƙora. Wato amfanin gawayi na uku shine wankin haƙora. Akan iya yin amfani da gawayi wajen ainihin wankin haƙora, tamkar man goge baki na zamani ko ma fiye da haka. Bincike ya tabbatar da cewa gawayi yana wanke haƙora fes-fes. Wato dai za mu iya cewa gawayi za a iya masa take da cewa a kori makilin. Domin idan kana wanke bakinka da ainihin gawayi a koda yaushe za ka gan shi ƙalƙal kuma ka ji bakinka baya wari, kamar yadda ainihin muka yi bayani a farko cewa gawayi yana iya zuƙe wari a gurin da ainihin aka ajiye shi. Amfanin gawayi na huɗu shine yana kwaranye guba, wato yana wanke guba a cikin wani abu da aka zuba ta. Misali, wato aka ce idan kana kokwanton abinci yana tare da irin maganin nan na ƙwari ko guba da ke da lahani a jikin ɗan adam, aka ce to gawayi yana wanke ta. Sai ka jiƙa gawayi ko kuma ka dandaka gawayi, ainihin ka tace shi, sai ka wanke wannan abincin da ruwan gawayin. To insha Allahu wannan gubar za ta bar ainihin wannan abincin. Amfanin gawayi na biyar shine saurin warkar da ciwo, saurin warkar da ciwo. Haka zalika bincike ma ya tabbatar da cewa gawayi yakan taimakawa wajen saurin warkewar ciwo. Kuma za mu iya lura da wannan tun a da can, idan mutum ya yi rauni sai ka ga ko dai a sa masa gishiri ko a sa masa gawayi, ba tare da ainihin cewa kakanninmu sun yi bincike akan ainihin hakan ba, kawai dai ilhama ce Allah ya musu. To kuma sai gashi yanzu a zamanance bincike ya tabbatar da cewa gawayi yakan iya ainihin yin ƙoƙari sosai wajen warkar da ciwo. To wannan shine amfani guda biyar da gawayi yake da shi ga lafiyar ko kuma ga rayuwar ɗan adam. Wassalam, ku huta lafiya daga wannan channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Sai mun haɗu a shirinmu na gaba.